Yadda taron waliyai ya kasance kenan yau a cikin jihar ta Kano, yayin da aka yi kuma aka ƙare ƙalau, aka gode wa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Lallai yau an yi waliyai a cikin jihar Kano, sai dai kuma al'amarin waliyan ya zo da canji, yayin da mutane suke sa ran ganin cewa an fito an yi gangami kamar yadda aka yi a lokacin taron Takutaha. Mutane na ta ƙalubalantar wannan al'amari, dama kuma tun can fari an san cewa taron waliyai na masu mandiri ne. A yanzu haka dai kai ya kasu guda biyu, yayin da waɗansu mutanen da dama suke gaddama a kan cewa waliyai ya fi Takutaha a cikin jihar ta Kano. Muhimmancin da aka ba wa Takutaha, muhimmancin da aka ba wa waliyai ba a ba wa Takutaha ba. Yayin da waɗansu kuma suke cewa lallai babu shakka a ita Takutaha tana da muhimmanci a cikin jihar Kano, yayin da har wasu suke shigowa cikin jihar Kano su zo a yi da su. Amma a wannan waliyan an ga irin cikar da ta aka yi a lokacin Takutaha. Lallai babu shakka wannan ƙalubale ne babba wanda ake ƙalubalantar lokacin waliyai, yanda mutane ba sa so su fito domin ganin cewa sun taya murna kamar yadda aka saba a koda yaushe. Al'amarin ya ba da mamaki ƙwarai da gaske, sai dai daga bisani kuma mutane sun fara fahimtar cewa lallai taron Takutaha yana sama da taron waliyai irin yanayin yadda mutane suka ɗauke shi. A wannan lamari dai lallai babu shakka mutanen suna ganin cewa idan dai har an ci gaba da hakan, to fa nan gaba ma za a daina yin waliyai. Mutane suna ganin ai waliyai na masu mandiri ne waɗanda za su buga wa unguwa unguwa suna zagaye suna buga kiɗi da mandiri. Amma sai dai a wannan lokacin ba a samu wannan ba. Yayin da aka ga wannan sabon sauyin, shi sa mutane suka fara ƙalubalantar al'amarin. Amma a yanzu haka dai suna nan ana yin ƙoƙari wajen ganin cewa an farfaɗo da martabar waliyai. Dama kuma mutane da dama sun tama wannan waliyai, sai dai bayan sun tama mai ba su sami yadda suke so ba. Bi ma'ana ba su sami yadda suke so ba, yadda suke so su ga mutane sun taru kamar lokacin Takutaha. Lallai babu shakka akwai ƙalubale sosai akan dangane da al'amarin da ya shafi waliyai a cikin jihar Kano. Sai dai kuma dukansu ai abu ne wanda yake mai kyau, babu kishi a tsakanin waliyai da kuma ita kanta a Takutaha. Yayin da ake ganin cewa duka Annabi Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam ake yaba. To menene kuma abin da zai dami wani wanda har zai zo yana ganin cewa wai waliyai ya fi Takutaha ko kuma Takutaha ta fi waliyai? Wannan kuskure ne babba. Lallai babu shakka wannan kallon da ake yi wa waliyai ya kamata a sassauta a dangane da mabiya bayan waliyai. Yanda waɗansu suke ganin cewa lallai babu shakka waɗansu ya kamata a sassauta a lokacin da ake yin Takutaha. Lallai babu shakka an rama. Wannan al'amari ne wanda ya shafi harka ɓangare irin na yanayin yadda ake muƙabala a tsakanin mutane, kamar irin yadda ake yi tsakanin malami da malami, haka ake yi tsakanin waliyai da kuma ita kanta Takutaha a cikin jihar ta Kano. Wannan Takutaha dai ta samo asali ne wajen ganin cewa an fito an yi gangami lokacin da ake ganin cewa lallai babu shakka ya dace, sannan lokacin da ake ganin cewa lokacin da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne ya zagayo, shi yasa ake shagali da murna. Lallai hakan waɗansu mutanen, waɗansu malaman suna cewa ba laifi ba ne, waɗansu malaman kuma suna ganin cewa laifi ne wajen ganin cewa an gudanar da ita kanta Takutahar ko kuma dai an gudanar da wani abu wanda ya shafi taro irin na haihuwar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yayin da waɗansu kuma suke ganin cewa ya kamata a ci gaba domin ganin cewa an nuna wa su kansu waɗanda ba sa ƙaunar waliyai ko kuma waɗanda ba sa ƙaunar Takutaha, wanda ake ganin cewa kamar ma an baka ƙaunar ɗaya daga cikinsu kai ba musulmi ba ne, saboda murna ake da zagayowar haihuwar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗansu kuwa sun yi wa abin fahimta daidai da yadda ya dace, yadda suke ganin cewa ya kamata a ce an ɗaga wa masu waliyai ƙafa, ya kamata a ce su ma sun ɗaga wa kansu ƙafa. Yayin da ake ƙoƙarin ganin cewa a ɓangaren waliyai lallai babu shakka akwai mabiya bayan waliyai, sai dai kuma mabiya bayan waliyai fa duk akasarin su mabiya bayan Takutaha ne. Yayin da mutane suka gane haka, sai suka gane abin ɗaurin gwarmai ne, sai waɗansu daga cikin al'umma waɗanda suka kasance sun kasance masu ƙalubalantar waliyan sai ake fara maganganu a kansu. Masu ƙalubalantar Takutaha sai ake ganin cewa lallai babu shakka su ma to yanzu lokaci ya zo da za a gani. Sai dai fa da al'amari ɗaya ne na ƙaunar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalin gidansa. Allah ya bar mu da Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ƙara mana ƙaunarsa. Sannan kuma waɗanda suke gaddama a dangane da abin da ya shafi addini ko kuma muƙabala ko wani abu, Allah Ubangiji ya shirya su. A wannan lokaci lallai babu shakka ana fama da yanayin yadda ake kasancewar mutane suna ɗaukar abu da zafi, waɗansu kuma suna ɗaukar abu da sanyi. To Ubangiji.